'Yan uwa masu girma, abinda huɗuba take tsokaci a kai abubuwa ne kamar haka. Na farko, taya mu murna da tunatar da mu cewa wannan baƙo namu mai girma, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya zo kuma ya wuce. Muna roƙon Allah ya sa ga baki ɗaya mu mun dace a cikinsa. Mun tsaye da ayyuka na alkhairi a ciki, Allah ya sa gaba ɗaya karɓaɓɓu ne. Abinda muka yi na kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Bayan haka, akwai magana kan zakatul fitr, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta cewa kowa wanda ke da hali ya fitar a madadinsa da madadin iyalansa kafin zuwa sallar Idi. Kuma hikimanta shine tana gyara kurakurai da tangarɗa da mutum ya samu a cikin azuminsa. Sa'an nan sai sallar Idi, wadda ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi ne na alamomin addinin Musulunci, wanda saboda muhimmancinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta cewa musulmai kwai da kwarkwata, maza da mata, su fita zuwa gare ta, hatta mata masu haila ba za su yi sallah ba, amma su halarci alkhairin da ke cikin wannan rana da addu'o'in da musulmai suke gabatarwa a wannan yini. Ya ku musulmai, mu ji tsoron Allah, mu kyautata alakan da ke tsakaninmu da Allah maɗaukin sarki, domin matsalan da muke fama da ita na tattalin arziki da matsalan tsaro da ke addabar mu a wannan ƙasa, sirrin ta shine cewa muna da matsala tsakaninmu da Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Idan muka gyara, Allah tabaraka wa ta'ala zai gyara kuma zai canza mana, ya maido mana da yanayi mai kyau kamar yadda da muke a da. Sa'an nan, ya ku 'yan uwa 'yan Najeriya da dukkan musulmi na ko'ina, mu sani ko mu faɗaku cewa daula ɗin nan, ma'ana wannan ƙasa, tana da maƙiya a ciki da waje, tana da maƙiya a ciki da waje. Waɗannan maƙiya na wannan ƙasa ba sa nufin mu da alkhairi, ba sa nufin addinin mu da alkhairi, ba sa son ganin zaman lafiyar mu ko kwanciyar hankalin mu. Saboda haka nan ba abin da suke so, aiki suke yi tukuru a kullum ganin cewa sun kyakketa wannan ƙasa tamu, sun kawo mana fitina, sun haɗa kudu da arewa, sun haɗa ƙabilu, fitina da fadace-fadace, don ya zama cewa sun samu cin gurin manufansu. Suna amfani da manufofi da yawa, suna amfani da kuɗi, suna amfani da farfaganda, suna amfani da hikimomi da dabaru iri-iri, suna amfani da 'yan uwansu miyagu munafukai a wajen ƙasa domin tabbatar da cewa sun kyakketa mu, sun kawo mana tashin hankali, sun mai da mu 'yan gudun hijira waɗanda yake sun rasa masaukinsu, balle kuma wani al'amari da za su gudanar da rayuwarsu. Allah maɗaukin sarki ya yi gargaɗi cewa a nisanci irin waɗannan, cewa maƙiya ne, saboda haka nan ku nisance su. Allah kuma ya ce lallai kada ku yi biyayya ga al'amarin mutanen da suke maɓarnata, waɗanda yake suke yin ɓarna a cikin ƙasa, ba sa yin gyara. Sa'an nan ku kuma masu mulki, lalle lalle ku dinga bibiyar waɗannan mutane a duk inda suke, kuna neman labarinsu, kuna ɗaukar matakin da ya dace domin maganin wannan makici da suke ƙulla mana, suke ƙulla ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya magance mana su. Ya ku musulmai, muna kira gare mu gabaki ɗaya mu ringa yin addu'a Allah maɗaukin sarki ya gyara ɗabi'un shugabanninmu, mu nisanci zagin su da la'antar su, mu roƙe mu Allah tabaraka wa ta'ala ya masu jagoranci, domin idan muka zage su, muka tsitsine masu, suka zo zuciyarsu ta bushe, suka ƙara lalacewa, wallahi babu wanda zai wahala sai mu. Don haka nan mu ci gaba da yi masu addu'a, kamar yadda wanda daga cikin magabata yake cewa wallahi da a ce yana da addu'a guda ɗaya wadda ya tabbatar da cewa karɓaɓɓiya ce, to da ba kansa zai mawa ba, zai yi ma shugaba, domin gyaruwansa shine gyaruwan al'umma da garuruwa gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya gyara mana al'amura. Sa'an nan a ɓangare guda, ko kuma shugabanni, muna tunatar da ku cewa kuna bisa alkhairi mai yawa wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan wannan amana da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora muku. Amma ku sani cewa nauyin ba kankane bane ba, amanar ba ƙarama bace ba. Don haka nan lalle lalle ku kula. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce ku a cikin Alkur'ani, yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ha'inci Allah maɗaukin sarki, kar ku ha'inci manzon sallallahu alaihi wasallama, sannan kar ku ha'inci amanonin da aka baku alhali kuna sani. A hadisi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani bawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi riƙon wasu daga cikin bayinsa, suna ƙarƙashinsa, shi ke gudanar da al'amuransu, sa'an nan a ranar mutuwansa ya kasance yana yaudara, yana ha'inta wannan al'umma, to Allah maɗaukin sarki ko sai ya haramta mashi aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su da mu gabaki ɗaya da kyautata kuma da gyarawa. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara.